Kar ki damu, ba wanda ya isa ya raba ni da ke.
Ba wannan ba dai, Sadiqa.
Na'am, Anti Ramla.
Ina waya ya Nuren take?
Wallahi tana ciki, jiya ma wani abokin shi ya kira ya mana ta'aziyya.
Allah sarki, ya kyauta dan ba ni.
Ok, to bari in ɗauko miki.
Mafi yawancin lokuta ya sha cewa ni ce nake sangarta 'yan uwansa akan idan suka tambaye shi abu, lalle lalle nake sawa akan cewa sai yayi musu.
To, amma kin ga duk da haka ya yi Sadiqa, kin ga irin bita da kullun da suke miki.
To, ya za ka iya da ɗan adam? Ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Sai ka ga wani lokaci kana bin mutane da alkhairi, su kuma suna bin ka da sharri.
Tsaya Sadiqa, kar ki kawo mana wani maganan jin tausayi anan, magana ake ta gaskiya. Wai maganar wai mota ki ko ba motar ki ba, ko mijinki ko ba mijinki ba, shi aka tambaye ki ba. Kin san dai wannan kaya ne na magada ko? So muke a sauke hakkin magada da ƴan marainiya Allah kuma da magada. Shi sa aka tambaye ki, kina ta wani kumbiya kumbiya.
Shine hujja muke nema, motar nan ina takaddunta take? A'a, sunanki aka rubuta akai a bashi ma cewa wannan taki ce. Yanzu ba magana wannan ake ba, magana ake yi ta gado ta magada, saboda wannan abu haƙƙinmu ne, mu muke da hurumin da za mu yi magana, saboda kar a zo a yi wani abin da ba mu sani ba, ko ba haka ba?
Ai haba, ya ita ta isa ta faɗa haka?
Shikenan Anti Ramlat, bari in je in ɗauko miki.
Yau wato shine.
Kamar ya ki ɗauki makullin motar ki ki basu?
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.